اتبع هداه، أما بعد. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake haɗa mu a wannan majalisi na daura a cikin wannan littafi na Taysir al-Allam Sharh Umdat al-Ahkam. Yau za mu tashi akan hadithi na 32. الحديث الثاني والثلاثون عن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: جاءت أم سليم امرأة أبي طلحة إلى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فقالت: يا رسول الله، إن الله لا يستحيي من الحق، هل على المرأة من غسل إذا هي احتلمت؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم، إذا رأت الماء. Wannan hadisi shine hadisi na 32 a cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam. An karɓo wannan hadisi daga Ummu Salama, matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qalat, tace: ja'at Ummu Sulaimin, tace Ummu Sulaim ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, imra'atu Abi Talhata, matar Abu Talha, ma'ana mahaifiyar Anas dan Malik. Ummu Sulaimin imra'atu Abi Talhata ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qalat: ya Rasulullah, sai ta ce: ya manzon Allah, inna Allah la yastahyi min alhaq, lalle Allah baya jin kumiyar faɗin gaskiya. Fa hal ala almar'ati min ghuslin idha hiya ihtalamat? Shin wanka yana wajaba ga mace idan ta yi mafalki? Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: na'am, idza ra'atil ma, ya ce eh, idan ta ga ta fitar da ruwa. Al-ma'na al-ijmali, ya ce: ja'at Ummu Sulaimin al-Ansariya ila Nabi sallallahu alaihi wasallam litas'ala. Ummu Sulaim Balansariya ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama litas'alahu, dan ta tambaye shi. Ana ta zo ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambayi game da addini. Walamma kana su'aluha mimma yata'allaqu bil furuj, amma yayin da ya kasance tambayar da za ta yi tambaya ce wadda take da alaka da al'aura, wa mimma yustahya min dhikrihi, kuma yana daga cikin abin da ana jin kumiyar faɗa shi adatan, a al'adance ana jin kumiyar a faɗe shi. Qaddamat bayna yaday su'aliha tamhidan, sai ta gabatar da kafin tambayarta ta gabatar da wata shimfiɗa, ta yi tamhid, ana ta wata shimfiɗa li ilqa'i su'aliha, don saboda ta samu damar a ainihin tambayar ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta ya khiffa mawqi'uhu ala as-sami'ina, har ya zamanto wannan tambayar idan masu saurare suka ji ba za ta yi nauyi a kansu ba. Shi yasa ta gabatar da shimfiɗa kafin wannan magana. Faƙalat, sai ta ce a cikin abin da ta faɗa wanda take tamhidi da shi: inna Allah jalla wa ala wa huwa al-hayy, Allah mai girma da buwaya, wa huwa al-hayy, shi Allah mai jin kumya ne. Ana kumya siffa ce daga cikin siffofi na Allah subhanahu wa ta'ala, amma kuma duk da haka nan la yamtani'u min dhikri al-haqqi alladhi yustahya min dhikrihi min ajli al-haya. Duk da cewa Allah ya siffanta da kumya, amma kuma wannan baya hana shi a ainihin ya ambaci abin da yake na gaskiya ne, ko da ya kasance yana daga cikin ababen da ana jin kumyar faɗarsu, ana jin kumyar a faɗe su. Ma dama fi dhikrihi fa'ida, matuƙar dai a cikin faɗar wannan abun akwai fa'ida ta addini. Falamma dhakarat Ummu Sulaimin hadhihi al-muqaddima allati latafat biha su'alaha, yayin da Ummu Sulaimin ta faɗi wannan shimfiɗa wadda da ita ne ta sanya tambayarta ta zamanto sassauƙa, dakhalat fi samim al-mawdu', sai ta shiga a cikin ainihin mawdu'in da take so ta yi bayani akai. Fa qala, sai ta ce: hal 'ala al-mar'ati ghuslun idha hiya takhayyalat fil manami annaha tujama'? Shin wanka yana wajaba ga mace Idan ta gani a cikin mafarki annaha tujama, cewa ana jima'i da ita. Tujama bi fathil mim. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، سي النبي صلى الله عليه وسلم يقول: نعم، إيه، عليها الغسل، wanka yana wajaba a gare ta, idza ra'at nuzula ma'i shahwa, idan ta ga ta fitar da ruwa na sha'awa, ta fitar da mani na sha'awa. Ma yu'khadhu min al-hadith: na farko, anna al-mar'ata 'alayha al-ghusl hina tahtalim. Wannan hadisin ya nuna mana cewa ya mace ko mace wanka yana wajaba a gare ta hina tahtalimu, idan ta yi mafarki na saduwa. Amma idza anzalat wa ra'at alma, idan ta fitar da mani kuma ta ga ruwa na mani. Kamar yadda shi ma namiji idan ya mafarki ya fitar da mani, ya ga ruwa na mani, wanka ya wajaba gare shi. Amma idan da zai mafarki yana jima'i, sai dai kuma bai ga ruwa ba, bai fitar da mani ba, wanka yana wajaba a gare shi? Baya wajaba a gare shi. To haka ma ita ma mace, ko da ta yi mafarkin ana saduwa da ita, amma sai bata fitar da ruwan mani ba ko bata ga ruwa ba, wanka baya wajaba a gare ta. Kenan wannan hukuncin an rataya shi ne akan a ainihin samun sababi na wanka, shine mi fitar da mani ko ruwa. Na biyu, annal mar'ata tunzilu kama yunzilu ar-rajul. Wannan hadisi ya nuna mana cewa annal mar'ata tunzil, cewa ita mace tana fitar da mani, tana da mani, kama yunzilu ar-rajul, kamar yadda namiji shi ma yake da mani. Wa min dhaka, ya ce daga wannan ne, yakunu shabahu fil walad, ake samun kamanceceniya ga ɗa. Ma'ana ɗa yana kama da mahaifiyar shi ko yana kama da mahaifin shi ne ta hanyar wannan ruwa. Idan aka samu a maniyi na namiji da maniyi na mace, to idan aka samu wannan, ta nan ne ake samun ashaba, kamanceceniya. Ko ɗa ya kama da uban shi, ko ya yi kama da dangin uban shi, ko kuma ya kama da uwar shi, ko kuma dangin uwar shi. To ta hanyar wannan ruwan ne na maniyi ake samun shi, kamar yadda a ainihin wannan ya bayyana a cikin wasu hadisai ko a cikin wannan hadisin. Manzo Allah sosai ya bayyana cewa kamanceceniya tana kasancewa ne ta hanyar wannan ruwa idan aka samu haɗuwar a namiji da mace. Idan ruwa na mace ya gabata, to sai yaro ya kama da ƙoshi. Idan na namiji kuma ya gabata, sai yaro ya kama da mi? Da mahaifin shi. Aka yi tabbata a cikin hadisi. Sannan wannan ruwan kuma da shi ne ake samun a ainihin a shi mani ya zamanto namiji ko mace, shi ma ta hanyar wannan ruwan ne. Wanda ya rinjaye, idan ruwan namiji ya rinjaye, sai ɗa ya zama namiji. Idan ruwa na mace ya rinjaye, sai ɗa ya zama mace. Shi ma duka wannan ya tabbata a cikin hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan wannan hadisin yana tabbatar mana da cewa mace tana fitar da mani kamar yadda namiji yake fitar da mani, kuma da wannan ne ake samun kamanceceniya ta ɗa, kama ashara ila hadha baqiyatul hadith, kamar yadda cikon wannan hadisin ya nuna. Na uku daga cikin fawaid, ithbatu sifatil haya'i lillahi azza wa jal wa jalla wa ala. A cikin wannan hadisi akwai tabbatar ma Allah da siffa ta mi? Ta alhaya. Allah yana jin kumiya. Kumiya siffa ce daga cikin siffofi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kuma kaga yana nuna mana muhimmancin karanta littafai na malamai waɗanda yake ba su da ƙura a cikin manhaji, ba su da ƙura a cikin aqida. Saboda ko da littafi na fiqh ne, sai an kama maka masail na aqida. Amma da ba irin wannan littafai na wanda yake salafawa ne, ba ka samu wannan. Sai dai ka samu wani tawili, ka samu tawili. Don kai sai ya ce maka baya tabbatar ma Allah, sai ya ce a kumiya nan ba kumiya ake nufi ba. Saboda idan aka ce Allah yana kumiya, kenan an kamanta Allah da mutum. Sai a ce maka ba a cewa kumiya. Saboda ita kumiya sai a ce maka wani abu ne wanda mutum idan ya shi zai samu inkisari da kaza da kaza, ta maka tawili na banza. Amma Ahlus sunna su suna tabbatar ma Allah dukkan siffa wanda ya tabbatar ma kanshi da ita. Ana tabbatar da ita yadda take.
A ƙarƙashin faɗar Allah subhanahu wa ta'ala, laysa kamithlihi shay'un wa huwa madha? As-sami'ul basir. Kamar yadda ka tabbatar da as-sam'u da al-basar, haka za ka tabbatar da me? Dukkan sauran sifofi. Kamar yadda ka tabbatar da wannan sifofin guda shida na asha'ira, to haka ma za ka tabbatar da sauran sifofi gaba ɗaya. Saboda idan ka ce misali a siffata alhaya, sun yarda cewa Allah yani ya siffanta da siffata alhaya, rayuwa. To shi mutum bai rayu? Ya? Mutum baya da siffata rayuwa? Dabba tana rayuwa ko ba ta rayuwa?
Tana rayuwa.
Mutum yana da siffa ta rayuwa, dabba tana da siffa ta rayuwa, Allah yana da siffa ta rayuwa, komai yana da siffa ta rayuwa. To amma rayuwarsu iri ɗaya ce? La. To haka idan ka tabbatar da cewa Allah rayayye ne, Allah yana da as-sam'u wal basar, haka ma duk wata siffa wadda za ta zo ka tabbatar da ita kamar yadda Allah ya tabbatar da ita, ba tare da tawili ba ko wata fassara ka bauɗe ma'anarta ko ka shirkita ma'anarta, a ka faɗi ma'anarta yadda take. Saboda shi suna a wajen Ahlus sunna wal jama'a, a ma'ana ta suna, idan aka ce ga wani suna ko ga wata siffa wadda Allah ya gina, wannan siffar ma'anarta sananniya ce a wajen mu, ma'anarta sananniya ce. Za ka karanta a waɗansu littattafai na waɗansu masu tawili, sai su ce maka Ahlus sunna suna fawwala ma'ana. Ahlus sunna ba su fawwala ma'ana, ba su fawwala ma'ana. Wannan masu fawwala ma'ana su ne ahlul bid'a, al-asha'ira wal maturidiyya wa man naha nahwahum. Su ne suke fawwala ma'ana, sai su ce maka mu dai wannan siffa ba mu san ma'anarta ba, Allah kaɗai san ma'anarta. La, Ahlus sunna suna tabbatar da siffa da ma'anarta. Me suke fawwalawa? Kaifiya suke fawwalawa. Kaifiya ita ce ba sani. An ce Allah yana raye, shin ka san yadda rayuwa Allah take? Ba ka sani. Amma za ka tabbatar mishi da cewa yana rayuwa, rayuwa ta haƙiƙa. Rayuwa ta haƙiƙa. Idan ka yi wannan ka huta. To wannan yana nuna maka muhimmancin littattafai na magabata na Ahlus sunna, waɗanda yake suna kan tafarki na as-salaf. Duk wata alaka wadda ko wata ma'ana ko wata fa'ida wadda yake tana da alaka da aqida, za a kata a cikin ko da littafin ba na aqida ba ne. Sannan a maka bayanin ta bisa ga tafarki na magabata. To shi yasa nan malam yake dan abun nan ta'liqi akan wannan, ya ce ithbatu sifatil haya lillahi jalla wa ala, tabbatar ma Allah da sifata alhaya, ma'ana kumiya, ithbatan yaliqu bi jalalihi, tabbatarwa wadda ta cancanci girman Allah subhanahu wa ta'ala. Idan zaka tabbatar da ita tabbatarwa wadda ta cancanci girman Allah subhanahu wa ta'ala, ala annahu la yamtani'u ta'ala min qawli al-haqqi. Kuma duk da haka, duk da cewa Allah ya siffanta da siffa ta jin kumiya, amma kuma wannan baya hana Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kumiyar faɗar gaskiya, li ajli al-haya, idan saboda kumiya. Kamar yadda muka karanta a cikin tafsiri, inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Idan kaga Allah yana da kumiya, amma kuma baya jin kumiyar ya bayyana gaskiya, baya jin kumiyar ya faɗi wani abu wanda yake zai tabbatar da gaskiya da shi, ko da mutane suna ganin cewa wannan abun bai dace, shi Allah baya jin kumiya. قال ابن القيم في البدائع, ya ce Ibn al-Qayyim ya ce a cikin littafin shi na wanda yake cewa sunan shi Bada'i'ul Fawaid. Bada'i'ul Fawaid. Malamai suna haka kenan littafin, misali idan suna yana da mudaf da mudaf ilayhi, sai a shafi abin nan guda, amma sai a tabbatar da alif wal lam. Yanzu nan ba za ka ce ba qala Ibn al-Qayyim fi bada'i', sai dai ka ce fi mi? Fil bada'i', saboda akwai abin da ka shafi. Kenan alif wal lam kenan tana matsayin abin da aka shafi. Asalin sunan littafin mi? Bada'i'ul Fawaid. Bada'i'ul Fawaid. To sai su ce qala Ibn al-Qayyim fil bada'i'. Ko kuma misali sai ka ji an ce qala Ibn al-Qayyim fil hadi. Fil hadi, me ake nufi da al-hadi? Ha? Zad al-Ma'ad fi hadi khair al-ibad. Sai su take ce qala Ibn al-Qayyim fil hadi.
Na'am.
قال ابن حجر في الفتح.
Na'am.
فتح الباري. Babu alif wala, amma in ka shahi albari nan sai ka ce mi? Al-fath. Kenan al wannan an san me ake nufi.
Na'am.
Mun gane. To haka nan ma da ya ce Qala Ibn al-Qayyim fil Bada'i', ma'ana fi Bada'i' al-Fawaid.
Na'am.
Ya ce inna a littafi ne babba na Ibn al-Qayyim mai suna Bada'i'ul Fawaid. Littafi ne wanda yake yana da matuƙar amfani da muhimmanci ga ɗaliban ilimi. Ba littafi ba ne na wani abun nan bayani game da wani wata mas'ala guda. A littafi ne na fa'idodi, fa'idodi barkatai a cikin dukkan komai da komai. Akwai fa'idodi na hadisi, na aqida, na lugha, na fiqh, na tauhidi, komai da komai aka ce. Littafi ne babba, mujalladi guda huɗu. Yana da amfani ga ɗalibai wanda suke suna da himma ta karatu, wanda suna da kwaɗayin karatu. A cikin wannan littafi Ibn al-Qayyim yana cewa inna sifati salbi al-mahd, ya ce lalle siffofi na as-salb, abin da ake nufi da sifatu salb ma'ana siffofi na korewa. Saboda siffofin Allah malamai suna kasa su kashi biyu, akwai sifatu salbi da kuma sifatul al-ijab. Ma'ana akwai siffofi wanda ake tabbatarwa, wanda ake tabbatar ma Allah, ko kuma su ce sifatu thubut, as-sifatu thubutiyya wa sifatu salbiyya. Ma'ana siffofi wanda ake tabbatarwa da siffofi wanda ake mi, wanda ake korewa. As-sifatu thubutiyya misali kamar al-ilm, kaga ana tabbatar ma Allah da mi, da al-ilm, al-ilm was-sam' wal-basar wal-qudra war-rahma da sauransu. Duka wannan siffofi ne na mi, sunan sifat mi, as-sifatu thubutiyya. Tayyib, sai na biyu shine as-sifatu salbiyya, siffofi wanda ake kore ma Allah. Kamar a ce Allah subhanahu wa ta'ala baya zalunci, wala yadhlimu rabbuka ahada. Allah baya mantuwa, baya jahilta, la yadhillu rabbi wala yansa. Ubangiji na baya jahilta kuma baya mantuwa. Kaga wannan duka korewa ne, mun gane. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Kaga an kore ma Allah sina da mi, gengedi ba kama Allah, ballantana mi, ballantana barci. To a nan sai ya ce, a Ibn Qayyim ya ce inna sifati salbi al-mahd, lalle siffofi na korewa, tsantsar korewa shine al-mahd, tsantsar korewa, la tadkhulu fi awsafihi ta'ala, wayannan ba sa shiga a cikin siffofin Allah subhanahu wa ta'ala, illa idza tadammanat thubutan, sai idan sun abin da sun kumshi mi, sun kumshi a ainihin tabbatarwa, sai idan sun kumshi tabbatarwa. Misali yanzu akwai siffofi wanda ba a siffanta Allah da su. Akwai siffar da ba a siffanta Allah da ita ta kowane hali. Misali kamar mutuwa, shi ya halatta ka siffanta Allah da mutuwa? Ka ce Allah yana mutuwa? Kaga wannan siffa ba a tabbatar ma Allah ita ta kowane hali. Jahilci, ya halatta ka ce Allah yana jahilta? Mantuwa, duka wannan ba a siffanta Allah da su. Kasawa, a ce Allah ya kasa yin wani abu, ko makamta, a ce Allah ya makance baya ganin kaza. Kaga wannan duka siffofi ne wanda ba a tabbatar ma Allah da su. Mun gane? Allah ya ce wa tawakkal ala al-hayy alladhi madha la yamut, wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut wasabbih bihamdihi wa ma kana Allah liyu'jizahu min shay'in fi as-samawati wala fil ard. Kaga Allah baya kasawa da sauransu. Duka wayannan siffofin ire-iren su ba a tabbatar ma Allah da su. To sai Ibn al-Qayyim yake mana tambihi a nan cewa siffofi na korewa ba sa shiga cikin siffofin Allah madaukakin sarki illa idza tadammanat thubutan, sai idan sun kumshi tabbatarwa. Wa kadhalika al-ikhbaru anhu bis-salbi, haka ma ba da labari ga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar as-salb, korewa, ka qawlihi ta'ala la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, kamar faɗa Allah da ya ce la ta'khudhuhu sinatun, shi Allah gengedi baya kama shi, wala nawmun, ballantana barci. Kaga nan an kore ma Allah gengedi da mi, da barci, dan ya nuna mana mi, ya nuna mana cewa Allah yana da rayuwa cikakka.
Sannan kuma yana da qayyumiyya. Shi yasa ya ce fa innahu yatadammanu kamala hayatihi wa qayyumiyyatihi. Wannan yana nuna mana cewa Allah yana da kamala ta rayuwa, shi yasa aka ce la ta'khudhu sinatun wala nawm. Haka ma kuma yana da kamala ta me? Ta tsayuwa akan gudanar da al'amura, shine qayyumiyya. Shi yake tsaye yana gudanar da al'amura na rayuwa, na mutane, na halittu gaba ɗaya. Duk abin da yake wakana, wa yake gudanar da shi? Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan kaga a nan an kore ma Allah subhanahu wa ta'ala siffofi na tawaya, wanda kore mishi wannan siffofin na tawaya ya kumshi tabbatar mishi da me? Da siffofi na kamala. Idan aka ce barci baya kama shi, ballantana abin da gangadi baya kama shi balle barci, kenan yana tsaye yana gudanar da al'amurra, rayayye ne kuma rayuwa cikakka wanda ba ta kare. Haka ma idan aka ce Allah baya zalunci, wala yadhlimu rabbuka ahada, kaga an kore ma Allah zalunci. Me wannan yake nuna? Yana nuna cewa Allah yana da cikakken adalci, shi yasa baya zalunci. Kuma ba wai baya zaluncin ba ne dan saboda kasawa, a'a, saboda akwai wanda baya zalunci saboda shi ƙasashe ne, ba iya yin zalunci, matsoraci ne misali. A Allah ba haka ba ne. Allah baya zalunci saboda ya siffanta da adalci cikakke wanda babu kamar shi, wanda baya da tamka. La yadhillu rabbi wala yansa. Ubangiji na baya jahilta abubuwa, sannan kuma baya me? Baya mantuwa. Sannan Allah subhanahu wataala nan kore ka kore mishi jahiltar abubuwa da kuma yin mantuwa, ka tabbatar mishi da cewa yana sane da komi, duk abin da ke wakana a kowane lokaci, a kowane yanayi, sannan kuma a kowane lokaci ya wakana Allah ya san shi. Saɓanin kai wanda ka iya sanin abu, zuwa wani lokaci ka yi me? Ka mance shi. Ka iya sanin wani abu ka jahilci wasu abubuwa. To wannan shine ka'ida ce mai muhimmanci wanda Ibn Qayyim ya kawo, cewa Allah subhanahu wataala duk wata siffa wadda ake kore mai, siffa ta tawaya, to wannan siffa a ƙarƙashin kore ta ana tabbatar mashi da me? Da kamala wadda ya cancanta da ita subhanahu wataala. Shi yasa ya ce inna sifat as-salbi al-mahdhi la tadkhulu fi awsafihi ta'ala illa idha tadammanat thubuta. وكذلك الإخبار عنه بالسلب كقوله تعالى لا تأخذه سنة ولا نوم، فإنه يتضمن كمال حياته وقيوميته. انتهى. نهر يجي أن الحياء لا ينبغي أن يمنع من تعلم العلم. كميا بيداشي با تهنا نيمان إلمي. Mana kar mutum ya zamanto mai jin kunya wanda jin kunyan nan zai hana shi mi ya tambaya. Ya tambaya yana abu ga matsalar bai santa ba, amma yana jin kunya ya tambaya, ko kuma yana a ainihin jin kunya idan ya tambaya mutane su ce kamar kai baka san kaza ba, ko kamar kai ka jahilci kaza, ko yana tsoron a mai dariya. Kuma da kasa akwai jahilai wanda su yi tambaya, ba a dariya idan mutum ya tambaya, kowace irin tambaya ce ba a mashi dariya, sai a ba shi amsa, bai sani ba a sanar da shi. Wani kuma ko da ya sani yana iya yin tambaya, ba wai dan bai sani ba ne ba, a zai tambaya saboda yana so a ƙara fayyace bayani bisa wannan matsala, ko kuma yana son wani wanda bai san wannan matsala ba yi ya santa. Kenan ba a dariya. Mun gane? Ilimi kowa da aka haife shi bai san komai. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Babu wanda aka haifa da ilimi, kowa jahili aka haife shi. Wallahu akhrajakum min butuni la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Allah ya sanya muku da ji da gani da kuma me? Da zuciya. Ku yi amfani da su wajen neman ilimi. Amma idan ka zama mai jin kunya, wallahi ba za ka samu ilimi. Ababai guda biyu suna hana samun ilimi, da kunya da me? Da girman kai. Da kunya da girman kai. Saboda shi mai jin kunya yana bai sani ba, yana sai ya tambaya, amma kuma kunya ta hana shi. Mai girman kai kuma yana ganin a ce kamar shi zai tambaya ya ce tambaye kaza. To sai ya zauna da jahilcin shi, ya rayu akan jahilci, kuma jahilcin ma nashi jahilci ne murakkab. Saboda shi yana ganin ya sani alhali ko bai sani ba. Saboda jahilci kashi biyu ne. Akwai aljahil basit, akwai aljahil madha almurakkab.
Aljahil basit shine wanda bai sani ba. A tambaye ka baka sani ba, ka ce ban sani ba. Aljahil murakkab shine kuma wanda shi bai sani ba amma kuma yana ganin cewa ya sani. Yana ganin ya sani saboda girman kai. To ba a san wannan, ba a san mutum ya zamanto kumiya ta hana shi neman ilimi ko kuma girman kai ya hana shi neman ilimi. Na'am, Allah samu da shi. Yace hatta fil masail allati yustahya minha, har ma a cikin mas'aloli wanda ana jin kumiyarsu. Kenan hatta mas'ala wanda yake ana jin kumiyar. Ka gane yanzu wannan mas'ala da aka tambaya, ta tambaya, ta yi tambaya akan mi maniyi da mace za ta fitarwa, kuma namiji ne ta tambaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga idan da yanzu ne sai a ce ba ta da mi? Ba ta da kunya. La, ba rashin kunya ba ne. Addini ne, tana buƙatar ta san wannan. Kuma ai ba batsa ba ta yi. Sannan wannan baya nuna cewa ya halatta mutum ya batsa. Akwai jahilai wanda suke ganin haka. Ko waɗansu masu da'awa ma za ga mutum ya zo yana ta batsa, ya ga waɗansu kalmomi masu muni wanda yara ƙanana ma ba su faɗin su. Shi sai ya faɗi su cikin wa'azi, yana a masallaci yana wa'azi ya ce kaza kaza ko wani abu. Ko ya faɗi wata magana wadda yake bata dace ya faɗe ta ba, wadda yana akwai kalmomi wanda za a iya amfani da su wajen isar da wannan saƙon ba tare da ya yi ba, ba tare da ya bayyana wannan kalmomin ba. To amma sai da gangan sai ya ga wannan kalmomin, kuma har ma wani jahili da na gani har cewa yake mai a bar mai kalmomin shi yadda suke, kan wanda ya canza su. Wal iyadu billah. Wai malami ne ko? Wannan shaidani ne. Ba malami ba. Shaidani ne. Ba a gayin wannan kalmomi na batsa wannan ba, sai idan buƙata ta kama, ya zama cilas. Akwai mutumin da ya zo ya yi zina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ya ce ya yi zina a mai haddi. Manzo Allah ya tambaye shi ya ce, ko dai ka yi kaza, ka yi kaza, sai da manzo Allah ya tambaye shi. Yana cewa a'a, yana cewa a'a, har sai ƙarshe manzo Allah ya bayyana mishi ga abin da yake nufi. Saboda ya zama dole a bayyana mishi, ya zama dole a mai wannan tambaya, dan ana so a tsira mai haddi. Manzo Allah ya ce, la'allaka qabbalta, ko dai ka sumbace ta ne, ko ka rungume ta, ko ka yi kaza, har sai ƙarshe sai ya kai inda yake so ya kai. Dan saboda yanzu ya zama dole ana so a tsira mai hukunci, sai an tabbatar da yayi zina, yayi jima'i da wannan mace ko kuma a'a. To amma yanzu za ga wani saboda ainihin fasikanci, ko da yana da'awar cewa shi dan malamin da'awa ne, saboda fasiki ne, sai ga yana faɗar wasu kalmomi na batsa dan mutane su ji daɗi, su yi dariya, ko kuma dan ya samu karɓuwa wajen mutane. Wanda za ga yana faɗa wannan saboda mutane su ji daɗi, a riƙa sauraron wa'azin shi. Shi baya saka yawa. Komi zai faɗe shi ƙarara inda yake. Free palo. Ba ruwan shi. Wannan baya daga cikin ladabi na addinin musulunci. Mun gane wannan?
Na'am.
Tayyib. Yace anna min al-adabi wa husn al-mukhataba, yana daga cikin ladabi da kuma kyakkyawar mukhataba, ma'ana kyakkyawar magana, an yuqaddima amama al-kalam alladhi yustahya minhu muqaddimatan tunasibu al-maqam. Mutum ya gabatar da gaban maganar da yake so ya faɗa, ya gabatar da ainihin wata muqaddima wadda yake ta dace da wurin da yake magana. Kamar yadda Ummu Sulaimin ta yi. Kaga za ta yi tambaya akan abin da yake da alaƙa da farji wanda ana jin kumiyar faɗin shi. To amma kuma saboda tana buƙatar sanin wannan hukunci, dole ne ta yi tambaya. To amma kuma ba ta yi tambaya ƙarara ba, sai da ta yi mi? Sai da ta yi shimfiɗa. Dan mai saurare ma idan ya ji ta faɗi wannan, kar ya mata mugun zato.
Na'am.
Mun gane wannan? Tamhidan lil kalami, ma'ana mutum zai yi wannan dan saboda ya yi shimfiɗa domin maganar da zai, li yakhiffa waq'uhu, dan saboda ainihin wannan maganar idan ta zo, ta zamanto ta zo cikin sauƙi ga masu saurare. Wa li alla yunsaba sahibuhu ila al-jafa, dan kuma dan saboda kar a nasabta, a jingina wanda ya faɗi wannan magana, a jingina zuwa ga mi? Zuwa jafa'i. A ce mutum ne wanda yake ainihin mai jafa'i, mutum ne mai kaushi a cikin ainihin maganar shi. Na 33. Haka ne ko?
Na'am.
عن عائشة قالت: كنت أغسل الجنابة من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم فيخرج إلى الصلاة وإن بقع الماء في ثوبه. وفي لفظ مسلم: لقد كنت أفركه من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم فركا فيصلي فيه. Wannan hadisi an karɓo daga Aisha radiyallahu anha ta ce: kuntu aghsilu aljanabata min thawbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce na kasance ina wanke mani daga tufafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa yakhruju ila as-salah, sai ya fita zuwa sallah, wa inna buqa al-ma'i fi thawbi, kana ganin alamar shaidar ruwa a cikin tufafin shi. Wa fi lafzi Muslim, a cikin lafazi na Muslim: laqad kuntu afrukuhu min thawbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama farkan fa yusalli fi. Tace na kasance ina kankare shi daga tufafin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya salla a ciki, ma'ana mani kenan. المعنى الإجمالي: تذكر عائشة رضي الله عنها، عائشة الله كرمت يدتنا أنبتروا، أنه كان يصيب ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم المني من الجنابة. Tace ya kasance abin nan yana shafar tufafin Annabi sallama mani daga janaba, mana idan yin janaba mani yana taɓa tufafin shi, ya taɓa mayafin shi ko kuma a ainihin zane da yake ɗaura. Fataratan yakunu ratban, a wani lokaci mani yana kasancewa ɗanye ne. Fataghsiluhu min ath-thawb bil ma, to a wannan lokacin sai ta yi mi? Sai ta wanke shi da ruwa. Ta wanke shi da ruwa saboda ɗaya ta shi. Fa yakhruju ila as-sala, sai manzo Allah ya fita masallaci, wal ma'u lam yajiffa min ath-thawb, alhali ruwan bai bushe ba, kana ganin alamar ruwan ga yana. Wa taratan ukhra, a wani lokaci kuma yakunu al-maniyyu yabisan, mani yana kasancewa busasshe ne, ya bushe. Wa hina idin tafrukuhu min thawbihi farkan, a wannan lokacin ba wankewa take ba, tana mi? Tana kankare shi daga tufafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kankarewa. Fa yusalli fihi, sai manzo Allah ya sallaci. Ikhtilaf ulama, sabanin malamai. Ikhtalafa ulama fi najasati al-mani, ya ce malamai sun yi saɓani game da najasar mani. Fa dhahabat al-hanafiyyah wal malikiyyah ila najasati. Malaman Hanafiya, ma'ana ashabul ra'ayi kenan, da masu ashabul ra'ayi, malaman Hanafiya da Malikiya sun tai akan cewa mani najasa ne. Mustadillina bi ahadith ghaslihi min thawbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Menene dalilin ku ya ku Malikawa da Hanafawa? Sai suka ce mi? Hadisan da suka tabbata cewa Aisha ta ce tana wanke shi. Kenan kaga inda ba najasa ba ne ba za a yi ba, ba za a wanke shi. Wa minha hadha alhadith alladhi ma'ana, daga cikin hadisan akwai wannan hadisin wanda muke karantawa. Wa dhahaba ash-shafi'iyyah wa Ahmad, ash-shafi'iyya kuma malaman Shafi'iyya da Ahmad dan Hanbali, wa ahlul hadith, da ahlul hadith. Idan aka ce ahlul hadith, ma'ana wanda su ba ruwansu da mazhabi, su kawai hujja, dalili, mazhabin su shine me? Shine hadisi. Idan sahha alhadithu fa huwa madhhabi. Ba su da wani Malikiya ko Shafi'iyya ko Hanbaliya ko Hanabila, su dai hujja kawai. Mun gane kenan. Ahlul hadith wa Ibn Hazm, da kuma Ibn Hazm al-Zahiri shi ma ya akan wannan, wa Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, da Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, wa ghayruhum min al-muhaqqiqina, da wasunsu daga cikin malamai masu tahqiqi na mas'aloli, sun tai akan ila taharati, sun tai akan cewa mani mai tsarki ba najisa ba ne. Menene dalilin su? Mustadillina bi adillatin kathira, sun kafa hujja kuma da dalilai masu yawa. Minha ma ya'ti, daga ciki akwai dalilin da zai zuwa. Na farko, sihhatu ahadithi farki Aishata almaniya ko almani min thawbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hadisan da suka tabbata cewa Aisha tana kankare mani daga tufan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan kana yabisan, idan ya kasance busasshe, bi dhufriha, da farcenta. Falau kana najisan, inda a ce najisa ne, lama kafa illa bil ma, da wannan ba zai wadato ba sai da mi? Sai da ruwa. Inda a ce najisa ne, ko da ya bushe dole sai an yi mi. Yanzu da bawali zai taba wuri, zai taba tufarka, za mu ce ya bushe shikenan ba sai ka wanke ba? Tunda najisa ne sai ka wanke ko da ya bushe. Haka ma bayan gida, Shi ma sai ka wanke. To nan kasancewar ana wankewa, kamar yadda su Malikawa da Hanafiya suka ta yi cewa an ce ana wankewa, kenan sai wanda ya nuna cewa najisa ne. Sai mu ce masu a'a, an ce ana wankewa idan ya zama to menene? Idan yana da ɗeta. Amma idan ya bushe ana mi? Ana kankarewa. Sai wanda ya nuna mana cewa ba najisa bane ba kenan.
Na'am.
Kenan wankewar da ake ba saboda najisa shi bane ake wankewa. Mun gane?
Na'am.
Falau kana najisan lama kufiya illa alma, ko lama kafa illa alma kasa'ir najasat. Inda a ce najisa ne, da ba abin da zai wadatuwa sai ruwa, kasa'irin najasati, kamar sauran najisosi gaba ɗaya. Na biyu, annal maniyya huwa aslul insani, mani shine asalin mutum, wa ma'dinuhu shine ma'adanin mutum. Fala yanbaghi an yakuna asluhu najisan khabithan, bai dace ba a ce asalin mutum abu ne wanda yake najasa mai dauda. Wallahu karramahu wa taharahu, alhali kuma Allah ya karrama mutum ya tsarkake shi. Na uku, lam ya'mur an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam bi ghaslihi wa taharruz minhu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai yi umarni da a wanke maniyi ba, bai yi umarni kuma da a tsare kai daga maniyi ba, kal bauli, kamar yadda ya a cikin bauli.
Na'am.
Kaga bawali an tsananta, an ce a kiyaye, idan ya taba kuma sai an wanke, amma mani ba a samu wannan ba. Da a ce najasa ne, da za a yi shiru a kai? Ba za a yi shiru ba, da an bayyana.
Na'am.
Na huɗu, ajabu an ahadithi ghasli. Su malamai na ash-shafi'iyya da Hanabila da ahlul hadith da al-zahiriyya da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da wasunsu daga cikin al-muhaqqiqin wanda suka tafi akan mazhabi na biyu, sun ba da amsa akan mazhabin waɗanda suka ce mani najasa ne saboda ana wanke shi.
Na'am.
Bi anna al-ghasla la yadullu ala madha? Ala an-najasa. Wankewa baya nuna cewa abinda aka wanke najasa ne. Kama anna ghasla al-mukhati wa nahwihi, kamar yadda wanke majina, da majina za ta taɓa tufafinka misali, ta taɓa rigarka, ya halatta ka to majina ga tanan rigarka ana ganin ta zo masallaci haka nan? Eh, sai ka yi ne, sai ka wanke. To amma wanke ta da kai, shin ka wanke saboda ita najasa ce?
La.
Kai ba majina ba, miya ma misali, da ka sha abin da tsawon miya misali, da ka sha tsawon miya sai ta taɓa jikinka, za ka tawa haka nan kana sai da farar riga misali, da tana ana ganin tsawon miya ga tana, za ka to masallaci ko ka to cikin jama'a haka? Ba ka towa, sai dai idan ka zamanto kana fama da rudin ƙwaƙwalwa. Amma idan kana da hankali kuma ka ga wurin, sai ka yi ne, ba za ka so mutane su gani ba. Duk da abin da ka ba abinci ne, kowa yana cin shi, ba najasa ba ne. To amma saboda ganin shi a ainihin baya da kyau mutane su gani, kai ba za ka so ba a gani gare ka, ko ba za ka so ka ga wani ba haka, sai ka je ka wanke. To wanke wannan miyar da kai ya nuna cewa najasa ce?
La.
La. To haka ma ita ma majina, da majina za ta taɓa rigarka ko ta taɓa tufafinka, za ka wankewa. Amma wanke wannan ba wai don saboda najasa ba, aka wanke saboda abu ne wanda yake a abin da a ɗabi'a ta mutum baya son ganin shi. A ɗabi'a ta mutum, mutum yana ƙyamar ya gan shi, sai ka wanke shi. To haka ma ita ma majina.
Na'am.
Shi yasa ya ce kama anna ghasl al-mukhati wa nahwi, kamar yadda wanke majina da abin da ke kama da ita, la yadullu ala najasati, baya nuna cewa shi najasa ne. Wan nadafatu min an-najasati wal mustaqdarat, ita kuma najasa tana kasancewa ne daga abin da yake najasa ne da abin da ake kyama na ainihin mai dauda. Matlubatun shar'an, wannan kuma abu ne wanda shari'a tana son shi. Fa kayfa la yuqirru ghasluhu sallallahu alaihi wasallam? Yace ta yaya ne kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai tabbatar da wanke wannan ba? Kenan kaga ya wanke wannan saboda ɗabi'a ta mutum ba za ka so a ga wannan maniyin ba a cikin tufafinka, saboda ko ba komai za a ce alama ce ta cewa kai menene, da za a ga majina a cikin tufafinka, alama ce ta cewa kai kazami ne ko? To akwai wanda yake so a ce mai kazami?
La.
Babu. Ma yu'khadhu min al-hadith, na farko, taharatul mani, cewa shi mani mai tsarki ne, wa adam wujubi ghaslihi min al-badani wa thiyabi wa ghayrihima, kuma a ainihin mani baya wajaba wanke shi daga tufa, daga jiki Ko daga tufa ko daga wani abu. Dama abubuwan da ake wankewa wanda idan mutum zai sallah wajibi ne ya tsarkake su ne abubuwa guda nawa ne? Guda uku: albadan والثوب والماذا والبقعة ko al-mawdi'. Ma'ana jikinka ya zamanto yana da tsarki, tufafinka ya zamanto suna da tsarki, sannan wurin da za ka yi sallah shi ma ya zamanto mai tsarki ne. Kenan shi mani saboda ba najisa ba ne ba, naka ba a wanke shi idan ya taɓa tufafi ko kuma idan ya taɓa jiki, sai dan idan ma an wanke, an wanke ne saboda me? Saboda tsafta, ba wai dan saboda shi najisa ba ne. Da wannan za ka san jahilcin waɗansu mutane waɗanda jahilcin nasu yana da yawa, wanda za ka ga wai mutum idan ya zo masallaci zai sallah sai ya fidda wandon shi ya aje. Wallahi akwai wanda yake cewa liman ne daga cikin limamai, limami na masallaci waɗansu wurare ba, shi baya alwala idan sanyi ya kama baya alwala. Me yake yi? Taimama yake. Taimama ma dutse zai samuwa, ba wai ƙasa zai buga, a dutse zai samu ya kawo masallaci a nan inda liman yake. Ko bayan taimama sai ya shigo cikin masallaci saboda tsabar jahilci. In ya shigo masallaci farkon abin da zai fara sai ya ɗebe kiwon dan shi, ya fidda wandon shi sai ya aje, wai saboda mani ya taɓa shi ya zama najisa. Na biyu kuma sai ya shafi wannan, ya shafi wannan dutsen, ya buga ƙasa ya sai nan sai ba mutane sallah. Kaga wannan jahilcin nashi ta ɓangarori daban-daban ne. Na farko taimama da ya da dutse, ba a taimama da dutse.
Na'am.
Ga ƙasa nan ka ɗauki dutse ka taimama da shi, kuma ka kashi cikin masallaci, shi ma wannan wata bid'a ce.
Na'am.
Ka dutse cikin masallaci ka aje. Wai saboda su suna cewa taimama ba a yin ta sai dab da sallah. Yanzu da a ce nan waje za ka yi taimama, ka buga ƙasa ka yi taimama, da za ka shiga masallaci ta yi ta warware, sai ka sake wata. To sai ya ɗauko dutsen ya kashi nan kusan masallaci kenan, ta yadda da ya yi taimama da ya buga ya shashafa, taimama ma bai iya ta ba. Yadda su suke taimama ba haka suna ta ce ba. Shi idan zai shafa, ya shafa ma hannun shi, ya shafa fuskar shi, ya shafa kai, ya shafa ƙafafuwa, haka yake taimama. Kaga nan ma bid'a ce. Taimama ba yadda ake yin ta bai ta, kuma ba da abin da ake taimama yi ba. Sannan ɗauko dutse da ya kashi cikin masallaci ya yi bid'a. Sannan fidda wandon shi da ya yi aji, shi ma wata bid'a ce. Mun gane? To wannan duka abubuwa ne suna wakana, mutane ke wai malamai ne ke yin su wannan. Wannan da ake labarin limami ne ake ba mu labarin shi. Wallahi wani ke ga limami ne na masallaci. Shi wanga gaban shi ake. Ya ce da ya ga an yi haka nan sai silale ya fita. Wannan sallami zaka bayan shi. Kasan dai ba sallama ce zaka.
Na'am.
Allah musta'an. To mutane suna cikin jahilci wanda suna buƙatar a karantar da su, suna buƙatar a ilmantar da su, a sanar da su addini, suna buƙatar sanin aqida, suna buƙatar sanin hatta ibadodi wannan da suke sallah, alwala, taimama, duka mutane suna buƙatar a karantar da su.
Na'am.
Ya sunna ta ce ayi bayan da kaga dama zakai.
Na'am.
Taimama madadin alwala ce. Idan ka yi ta ko daga gidanka ka yi ta ka to masallaci, ba abin zai warware ta. Babu abin da zai warware, sai idan ka samu ruwa. Idan ka yi ta ne saboda rashin ruwa, yanzu ka samu ruwa sai ka yi alwala. Mun gane?
Na'am.
To amma idan ka yi taimama ko daga gidanka ne ka to masallaci ka zo ka yi sallah, saboda kuma a ainihin ya dace ka yi taimama, ba wai kawai da ganin dama ba. Akwai wanda ɗan sanyi kawai da ya ɗan yi sanyi kawai sai ya ce taimama zai. Kamar irin shi wannan liman da sanyi ya kama shi ba zance ya taɓa ruwa, ba ya taɓa ruwa. Idan kari babba ne ke gare shi taimama zai, ya sadu da iyalan shi taimama zai. Kari ƙarami shi ma taimama zai mishi. Kuma taimama bayan ta sai ya shigo masallaci, wannan dutsen zai shafa ya fidda wando ya ajiye shi, shafa wannan dutsen sannan sai shiga ya sallah. In ya ida kuma sai ya ɗauki wandon shi ya sallah. Allah musta'an. Allah tsare mu jahilci. طيب. Yace na biyu istihbabu izalatihi an ath-thawbi wal badan fayughsalu ratban. Mustahabbi ne gusar da shi maniyi daga tufafi ko daga jiki, fayughsalu ratban, ana wanke shi idan ya zamanto danye, wa yufraku yabisan, sai a kankare shi idan kuma ya kasance busasshe. Walhamdulillah.